Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Groupe Tous pour le Niger. Ina muku fatan alkhairi. Kuma Kabiru Messi, ina son ni dai a nawa ra'ayi, ni ban goyi bayan a yi sojin sa kai, a'a. Mu Nijar muna da soji, in an kaga sojin ba su isa, a ƙara rubuta wasu soji, a ɗauki wasu soji. Domin sojin sa kai ba wata ce ba, kuma mai hankali bai ta yi sojin sa kai. Kuma ƙasarmu ba ta kai wurin da za a ce kowa ya ɗauki bindiga ya zama sojin sa kai, wannan kuskure ne. Idan ma gwamnati ce ta ba da wannan dama, to wallahi ta yi kuskure. Domin mutane ya kamata a riƙa sa masu hankali ga abubuwa, su ba da shawara a ga abin da ya kamata. Amma a ce a sa sojin sa kai, to bai yi ba. Me yasa? Saboda sojin sa kai ba ɗaya ba ne da soji. Sojin sa kai yana iya yin ramuwar gayya ga al'umma. Misali, in misali Buzaye na tawaye misali, sai aka ce to ku Hausawa, misali ne na ba da, ku Hausawa an ba ku incin ku, ku kare kanku daga gare su misali. To yanzu ba wai waɗanda suke tawayen kaɗai za a nema a halaka, to har wanda ba su tawaye an gane su za a halaka su. Misali ne na ba da, amma shi soji kaga ba haka ba ne. Amma shi sojin sa kai haka zai yi. Kuma in akwai wani règlement de compte tsakanin ƙabilu, to duk lokacin da kuma aka ba wata ƙabila ko wata abin nan ta zama sojin sa kai, to kaga babu mamaki kuma su ce su yi ramuwar gayya ga wanda da akwai wata azazza tsakanin su da abin da ya kama da haka. To daga nan kuma wasu za su yi amfani da wannan dama kuma su kuma su zama ɓarai a cikin wannan haraka, su ma su zama 'yan ta'adda. To shi yasa ni gaskiya a cikin ƙasar da take da ƙarfin soji, take da tsari, tsarin ta bai wargaje ba, ƙasar ta har yanzu dai tana ta saitara a kanta, babu inda aka amshe mata da abin da ya kama da haka. To gaskiya a sa sojin kai akwai kuskure a ciki. Akwai kuskure. Sannan kuma duk waɗanda suka mutu a cikin sojin sa kan nan, ka gani ba wani da zai ɗauki nauyinsu na iyalinsu da abin da ya kama da haka. To kaga duka wannan abubuwa ne wanda ya kamata a tsaya a hankali a lura da su. Mu ba mu kai wannan wajen da za a ce a yi ta ba mutane bindigogi su zama sojin sa kai. Wannan gaskiya fi sabilillahi duka wanda ya yi shi kuskure ne. Amma gwamnati ta ba da shawara a yi, ko wanda suka ba da shawara a yi, wallahi ta kowane ɓangare. Ma Buzaye aka ba, ko Zabarmawa, ko Hillani, ko Larabawa, duk wanda da aka ba bindiga da sunan sojin sa kai, gaskiya fi sabilillahi akwai kuskure. Sannan kuma matsala ta gaba ga sojin sa kai. To misali kabilar da ta ɗauki bindigogi a wannan yankin nan, to yanzu su waɗanda suke tawayen nan ko menene da sauransu, to su kuma yanzu ba su ma za su riƙa neman su. Kaga ko da sun same su, sun sami talakawa wanda ba su da bindiga, su ma za su iya halaka su. Saboda me? Sai su ce ai ku kun ɗauki bindigogi kun ce kuna neman mu ku halaka mu, shi yasa muke ramuwar gayya a gare ku. In muhimmi abubuwa dai wanda ba su da kyau, wanda suke kullum yin haka yana ƙara cakule abubuwa, ba wani bai kawo ƙarshen abubuwa irin wa'annan abubuwan nan, ƙara dagule abubuwa suke ta yi. To mu shawarar da muke, wannan sojin sa kai a sa sojawa a wurin su, a ɗauki soji da yawa. In babu sojin Nijar, a ba su horo na gaske, a ba su kayan yaƙi, su nemi wa'annan 'yan ta'adda. Assalamu alaikum.